Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 26 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sababbin masu kula da ƙofa ya tarar suka gaishe shi, ya amsa musu da kai. Har ya wuce sai ya dawo nuna su da yatsa. Idan har na samu wani abu daga gare ku, wallahi sai kun yaba a ya zakinta. Ya wuce su yana juyo suna ba shi haƙuri da alkawarin ba za su yi komai ba. Ƙofar ya buga da ƙarfi, ba zai ci gaba da zama a cikin gidan nan ba. Idan ma ya zauna to fa ba zai iya da tsarin su ba. Tafiyarsa zai wata ƙasar ya huta sosai, ko da zai dawo amma sai ya tabbatar ya samu isasshen lokaci da matar shi. Ba zai yi wasu banzaye su nemi hana shi more rayuwarsa ba daga yin auren shi. Abincin da ke saman dani ya kalla ya wuce ya bubbuɗe ɗakunan yana neman ta. Ba ta cikin ko ɗaya, ya dudduba ban ɗaki na ma ba ta nan. Ya gane tana wajen Ami. Dawowa ya falon ya kwanta rigingine yana rage bolin ɗin TV. Ya rufe idonsa, bacci ne ya soma ɗaukarsa. Ya ji kamar ana taɓa shi. Buɗe idon ya ganta a tsaye a wajen ƙafarsa, kallon kayan jikinta ya daga sama har ƙasa. Doguwar rigar material ce mai buɗaɗɗen hannu, sai kanta da ke rufe da hula. Murmushi ta masa ya mayar mata yana miƙa mata hannu. Ta ɗaga shi. Maƙe kafaɗa ce alamun a'a, ya sake miƙa mata ta noke. Ce mata yana sake miƙa mata hannun. Karɓa ce da nufin ɗaga shi amma sai ya jawo ta da ƙarfi ta faɗo jikin shi. Ya zagaye ta. Dama na san haka za ka yi, shi ya sa na ƙi. To laifi ne mutum da iyalin shi? Azahar ake kira to. Kada ki ce min har azahar ta yi. Ta yi har ma na yi sallah. Ya salam, rayuwar nan tana gudu. Wallahi tashi ka yi sallah, ta ce tana ƙoƙarin ɗaga shi. Mai da ita ya ce zan tashi amma sai kin min tausa, na gaji sosai. Kwana biyu ban fita exercise ba. Gefen kafaɗarsa ta danna zuwa ƙirjinsa. To gashi nan na gama. Ojoro ne wannan, ai ba tausa ba ce, danna ce. Dariya ta saka, menene bambanci to? Tausa daban danna daban, ji fa yanda kika danna min jiki kamar kina danna katako. Dariya ta kwashe da ita sosai irin wacce bai taba ganin ta yi ba, tsayawa yana kallon ta. Komai idan ta burge shi take yi sosai, sai da ta lafa sannan ta ga irin kallon da yake mata, sai kuma ta ji kunya ta kwantar da kanta a jikin shi. Sarkin kunya ya miƙe yana ɗaga ta. Zama suka yi a kujera ya riƙe hannunta cikin nashi. Na gode sosai. Kin taimaki mijinki a lokacin da yake cikin tsananin buƙatar taimako. Dama mace ta gari ita ce mai taimakon mijinta idan ya shiga matsala. Ina proud da ke sosai, bari na yi sallah na zo ki bani labarin yanda aka yi, ina fatan baki saka kanki a matsala ba ko? Girgiza mishi kai ta yi. Ko ɗaya, ka yi sallah, ga abinci na shirya mana da kaina. Kin tabbata ke ce kika girka? Ni ce, ta girgiza kanta alamar i, tana murmushi. Sannu da ƙoƙari, hakan yayi min daɗi. Bari na zo na ci girkin amaryata. Dariya ta yi ya shige ciki, ita kuma ta zauna tana jin daɗi sosai. Cikin dare ya tashi ya kalli Hajiya Lawiza da ke shirgar bacci, ta shirge kamar kayan wanki. Bayan ta hana shi sakar da zalamarsa, ya samu ya bata maganin bacci, shine fa bacci ya ɗauke ta. Sadaf sadaf ya sulale ya fice yana kallon hanya sai ɗakin Zinat. Tura ƙofar ya ji ta a rufe, ya shiga kwankwasawa a hankali kamar ɓarawo. Cikin baccin wahala Zinat ɗin ta farka, ta ji kamar ana taɓa ƙofar. Tsoro ne ya kama ta, ta makale a waje ɗaya tana zaro ido. Zinat, kina ji? Bashir ne, dan Allah ki buɗe mini. Ba zan buɗe ba, ta ce tana sake makalewa a jikin ginin ɗakin. Na Allah ki cece ni, ki buɗe mu yi magana akan tafiyar ki gida. Na samo hanyar da zaki koma gida cikin ruwan sanyi, dama na ji an ce an janye yajin aikin da jami'o'i suke, ki buɗe kin ji? Da gaske kake? Da gaske nake, buɗe dan Allah kafin ta gane bana nan ta biyo ni, ta zo ta tafi da ni. Tashi ce ta buɗe ƙofar, tana gama buɗewa ya faɗo. Daga shi sai wando tirikwata. Wani iri ta ji ta saurin ɗauke kanta kamar wanda ya sha wani abu. Kawai ta ga mutum ya yi kanta, ya wani cakumota, tana ƙoƙarin ƙwatar kanta amma ina. Da ƙarfi ta ingiza shi. Ganin za ta ba shi wahala kar Hajiya Lawiza ta jiyo su, ya samu samun ɗan kwali ya rufe mata baki yanda duk ihun da za ta yi ba mai jiyo ta.
Sai da ya gama abin da zai yi tukunna ya juya ya fita, ko kallon inda take bebe, yana sauri ka a zo a tarfa shi. Tun tana kuka har ta daina, ta galabaita sosai, ko kwakwaran motsi ba ta yi, ga uban ciwon kai da take ji. Jan kafarta ta yi wajen jakar kayanta tana zazzagewa ko Allah zai sa ta ga wayarta. Tana ta zo gidan bata sake ganin wayarta ba, gashi tana matuƙar buƙatar yin magana da mama. Ji take kamar mutuwa za ta yi saboda tsabar wahala. Bata ga wayar ba sai kayanta da Bashir ya ɗauko mata daga wancan gidan. Gidan da ya fi mata nan sau dubu, duk kuwa da rashin haɗuwar gidan, amma can akalla za ta samu 'yancinta. Ba kamar nan da take zaune ƙarƙashin matar Bashir ɗin ba. Kwanciya ta a tsakiyar ɗakin tana ci gaba da rera kukanta har zuwa lokacin da ta ji ana taɓa ƙofar. Kafin ta buɗe ta zuro kanta. Uban me kike yi har yanzu baki fito kin yi ayyukanki ba? Ta tsinkayi muryarta har cikin kwakwalwarta. Matsawa ta amma bata tashi ba, shigowa ta a fusata ta miƙar da ita. Ta kwala ihu cikin azaba ta ce, "Don girman Allah ki haƙuri, ba ni da lafiya." Na sauri ta sake ta ta ja da baya tana ƙare mata kallo. Kud ni ba shi zai munafunta kenan kan bala'i, amma wallahi sai na yi masa rashin mutunci. Don wulakanci duk yanda nake kafa kafa, amma sai da ya zagayo ya taɓa yarinyar nan, ni zai kawo rainin hankali. Kamar wanda ake hankaɗawa haka ta fice, tana ji tana kwala mishi kira. Baya kasan da ta bar shi, haka kuma baya sama, ya riga ya san abin da ya aikata shi yasa ya bar gidan. Sake da ta ɗakin Zinat ɗin. Ta tashe ta tsaye da ƙarfin tsiya. Tunda har kika iya kwanan min da miji, sai ki fito ki yi aiki. Babu wani langabewa da zaki, wallahi sai kin min aiki. Na Allah ki yi haƙuri, wallahi zazzaɓi nake ji. Jikina duk ciwo yake. He he he, ta saki shewa tana mata kallon banza gami da tafa hannu. Idan kin ga na ƙyale ki, sai dai idan mashasharar mutuwa na ga kina yi. Amma wallahi tunda da kika san mijina ko, to wallahi sai kin min aiki. Kuka Zinat ɗin take da gaske ba da wasa ba, kuma da gaske take jin zazzaɓin. Ga wani irin ciwo da take ji. Amma ina bata ga alamar za ta bar ta ba. Sai ta tuna wata rana ana ruwan sama, haka mama ta tursasa Iman wanki mata wasu kaya masu yawan gaske, sannan tana wankin tana girkin duk kuma a bayan. Har aka kare ruwan nan tana kaiwa da komowa ba tare da maman ta tausaya mata ta duba halin da za ta shiga ba. A lokacin ita tana kwance a ɗaki tana karatun wani littafin Hausa. Sai bayan an gama ruwan ne ta fito ta saka wa cikinta abinci ta sake komawa. Tulin kayan wanke-wanken da yake gabanta ta kalla ta sake fashewa da wani sabon kukan. A hankali ta zauna a gefen dandamalin ta shiga wanke su tana yi tana kuka. Sai da ta gama komai ta gyara gidan fes, sannan ta samu ta saka a cikin ta ruwan ti domin shi kadai ne zai iya shiga cikin nata. Ta koma daki ta kudindine tana jin sanda ajiyar ta bar gidan cikin rakiyar ƙawayenta. Bayan kamar minti 15 da tafiyar ta, ta tashi ta ɗauki jakar hannunta da mayafi ta fito ta nufa hanyar gate ɗin gidan. Fatan ta kawai ta bar gidan, idan har ta fita to babu ita babu auren Bashir. Ko me za a yi sai dai a yi, amma ta gama auren. Har ta je gate ɗin bata ga kowa ba, haka babu mai gadi a wajen, ta saurin isa ƙofar ta kama ta buɗe, sai ta ji ta a rufe. Ta ja da ɗan ragowar ƙarfinta, amma still ko motsi ƙofar bata yi ba. Tana haka ne ta ji alamun ana saka ki ta waje. Kafin ta iya barin wajen har Bashir ya shigo. Sanye da sabuwar shadda, kunnensa maƙale da waya, yana magana yana dariya. Sai ɗaya hannun nasa riƙe da wayarta a leda mai tambarin Sasto. Zan kira ka oga, na gode sosai. Ya katse kiran yana dubanta. Ba dai guduwa zaki ba? Ban sani ba, tace tana matsawa gaba tana ci gaba da ƙoƙarin buɗe ƙofar. Domin da ya shigo rufe ta yayi. Mu je ciki kin ji? Babu inda za na gama zama a bakin gidan nan. Da muguntarka da ta matarka, wallahi gidanmu zani, ba zan zauna ba. Na ji to, amma ki zo mu je, kin ga na siyo miki chocolate masu kyau daga sashiyar kaza da yogurt. Da yake ka samu maiya ko, to ba zan koma ba wallahi. Sai ta fashe da kuka da ƙarfi, da sauri ya toshe mata baki ya sungume ta tana ihu, bai ajiye ta ba. Sai da ya kai ta ɗakin sannan ya dire ta. Gani ya idan bai biye mata ba za ta tara musu mutane. Yana ajiye ta ya zauna a gefe yana buɗe ledojin. Na san kin sha wahala jiya, ki taso ki ci naman nan da yawa zaki ɗan ji daɗi. Banza ta masa ta ci gaba da wursheƙan kukanta. Ci yawo yana kallon ta yana jin da za ta yarda da shi da sun koma normal ta daina wannan abin. Ya ga kiran Hajiya ya kai sau 10 amma bai ɗaga ko ɗaya ba dan ya san kwanan zancen. Yanzu ma sai da ya tabbatar ta bar gidan sannan ya shigo. Da a ce Zina ɗin za ta amince masa Da lafiya lau, shi yasa ma ya tsaya ya mata siyayya. Ya santa da shayyan kwaɗayi, amma sai ga ko kallo bai ishe ta ba daga shi har kayan hannunsa. Sai da ya kusan cinyewa sannan ya tuna ya rage mata, ya miƙe zai fita, ta tare shi. Ba ni wayata. Hauka nake? Ki je ki kira min ruwa kenan. Ai kin ga idan kin ga na baki wayan nan ko, to na san me na taka. Inda ko kin je sai kin dawo da kafarki. Mazar da ita ya fice, ya je ɗora ruwa ya zafi, ya juya mata a wani babban bawo, ya kai mata banɗakin. Ya dawo ya sake sungumar ta, tana dukansa tana komai. Ya kai ta ya sa ta a cikin ruwa. Ganin za ta botsare mishi ya mata jan ido, shi ya taimaka mata da komai. Ta ɗan samu dama-dama, sai da kuma ya mata kashedi akan kar ta kuskura ta ce za ta sake fita. Sannan ya fice daga gidan. Baya saka ran dawowar shi sai dare yayi sosai saboda jajinsa, dan ya san da ya shigo to za ta kare masa. Dole ne ya abin nasa da taku. Ya san kare masa tanadi za ta yi, dan babu abin da ta tsana kamar ya ta haɗa shi da wata mace. Tana zaune ya dawo daga sallah, ya canza kayan jikinsa zuwa doguwar jallabiya maroon colour mai kyau. Bata kai masa kasa ba, tashi ta suka haɗa hanya, sannan suka karasa a tsakiyar falon. Ta wuce zuwa dining area ɗin, ta ɗauko kulolin abincin ta jera su a ƙasa bayan ta ciro table mat ta shimfiɗa. Me yasa zaki ba kanki wahala bayan duk wannan aikin kina da waɗanda za su yi? Ban iya zama hakan nan babu aiki ba wallahi. Shi yasa na sallame su tun ɗazu, na ce su je zan neme su. Jinjina kai yana yaba mata, tashi ya taya ta suka ƙara sako da sauran kayan. Sannan ya serving ɗinsa a plate ɗaya, ya sa spoon ɗaya. Ɗebo waye ya nufo bakinta ya ce, "Oya, buɗe bakin naki." Dariya ta saka ta buɗe bakin, a kunyace ya saka mata, sannan shi ma ya ɗiba ya ci. Daɗin girkin da ya ratsa shi, lumshe ido ya buɗe yana ware sa a kanta. Da gaske ki ce kin iya abinci? Ke ce kika yi abincin nan? Da gaske ni ce na yi mana. Alhamdulillahi, Allah na gode maka ta ko'ina. Allah na gode maka, abincin nan yayi daɗi sosai, Allah ya miki albarka. Amin, ta amsa tana jin daɗi sosai. Babu abin da mace take so irin idan ta yi abu a yaba. Tana fatan ya ɗore har gaba. Hakan yana ƙara wa mace ƙarfin gwiwa wajen kyautata wa mijinta. Cikin nishaɗi suka ci abincin. Ya sake taya ta suka tattare kwanukan suka kai su kicin. Falon suka dawo suka zauna, ya dawo kusa da ita ce, "Ina jin ki, ba ni labarin yadda aka yi." Dan muskuta ce ta gyara shi, ta yi murmushi mai sauti ya maida mata yana jan kunnensa. Na matsi na ji, dan Allah ki bar min rai. Abin da ya faru bayan ka fita, na da ɗaki na zauna ina tunanin mafita. Duk tunanin da zan yi na yi, babu wani abu da nake ganin za mu iya riƙewa a matsayin hujja. Duk da haka ban karaya ba. Ina ji da yakinin Allah ba zai bata nasara ba, hakan ya saka ni tashi na ɗauro alwala. Na zo ne na fula na sake roƙon Allah akan ya taimaka ya bayyana gaskiya. Bayan na idar ne kawai na ya ce bari na shiga kicin na ga abin da yake wakana, domin a rayuwata kicin na ɗaya daga cikin wuraren da ya zama tamkar ɗaki na. Domin na yi masa sabon gaske. Na tarar da ma'aikata da yawa suna ta da hadar girki, shine na karɓa aikin namu. Na ce su ji da nasu. Muna aikin ne sako ya iso a cikin envelope ɗin nan. Ta nuna masa envelope ɗin. Flash ne a ciki, in ji wata mata sanye da niqab ta ce a bani. A haka saƙon ya zo. Jujjuya envelope ɗin na yi a hannuna. Na kalla. Shi ma a lokacin jujjuya ya ga tambarin gidan ne a jikin envelope ɗin, wanda ba kowa ne yake samun ta ba sai jinin gidan. Ci gaba ta shine na zo na saka a jikin TV. Abin da na gani ya saka ni rawar jiki ne, sauri na nufi ɗaki na ɗauko system ɗinka da ka yi amfani da ita jiya. Na ci sa'a na same ta a buɗe, na saka flash ɗin a jiki. Na kwafeyin a wayata sannan na tura maka, na kuma kira ka da nufin na ce ka duba, amma kuma har ta gama ringing baka ɗauka ba. A lokacin babu irin tashin hankalin da ban shiga ba. Na dinga kaiwa da komowa a tsakanin ɗakunan nan ina fatan ka ɗaga wayar ko kuma ka duba saƙon kafin lokaci ya ƙure. Ganin shiru-shiru babu alamar za ka ɗaga, sai na yanke shawarar zuwa da kaina har fadar don ba zan iya jurewa ba. Har na ɗauki abin da zan ɗauka na fito, na kuma kira wadda za ta raka ni, sai ga kiranka. Zaune ya tashi yana ƙara juya envelope ɗin yana tunanin waye zai aiko da wannan. Yana son ganowa amma bai gano ba. Sai ya ajiye ta. Riƙo hannunta yana murmushi ya ce, "Na gode sosai baby, na gode da ƙoƙarinki." Ba komai.
Ashe ashe dai ana sona tunda har ake kishi na. Kishi kuma i mana, kishi ne mana, har da kuka faɗa da zan tafi kamar wanda zai tafi filin daga. Sai ya tuntsire da dariya yana gwada yadda take turo baki. Tana tashi tana kallon shi. Tashi ce ta sha kunu. Ta ya ka jimami fa ne, amma shine ma har da wani tsokana. To shikenan, ba zan ƙara taya ka ba. Faɗi gaskiya dai, kin ga za a ƙwace miki haɗaɗɗen mijinki, hankali ya tashi. Na shiga uku. To ba haka ba ne? Kin ga kuwa yanda kika koma? Ki ce yarinya tana son haɗaɗɗen gaye ɗin nan. Idan ba ni ba sai rijiya ko? Allah ko? Ai gaskiya ne, ki rantse ba shi kike so ba mana. Shiru tai ta ƙyale shi, ta lura yana so ya riƙa tsokanar ta. Ya mai da ita kamar ƙaramar yarinya, yana son ya sa ta a gaba ya ta tsokana. Amma idan ka gan shi da sauran mutane kamar ba shi ba, sai ya haɗe rai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.